Ashe mijina ƙasurgumin ɓarawo ne. Story time. Na haɗu da wanda na aura a nan shafin TikTok. Nakan yi live ne inda nake yin su game da sauransu. A nan ne na haɗu da shi muka fara soyayya. Da farko dai irin ya zo yana yawan min kyauta. Shi ne ya fara bani irin su zaki da su TikTok Universe. Kyauta dai manya-manya a TikTok ɗin nan shi ne ya fara bani. Daga nan ya zo ya min DM, muka fara chatting a DM na TikTok kenan. Muna yin hira, ya tambaye ni game da rayuwana, na faɗa mishi duk wani abun da ya kamata ya sani. Daga nan ya furta min cewa yana so na. Muka fara nema, gaskiya yana da kuɗi, sannan gaskiya ban taɓa haɗuwa da namijin da ya kashe min kuɗi kamar yadda yake kashe min ba. Muna soyayyar mu ba wani matsala, sannan kuma ya nuna zai aure ni ne nan ba da jimawa ba. Haka yasa ni ma na maida hankali na akan shi. Gashi da mugun kishi, tunda ya zo live ɗina ya min wannan kyaututtukan kuma ya furta min da cewa yana so na. Bai cika son ya ga maza suna kula ni a live ba, amma da yake yana so na bai cika takura min ba, amma ina ganin ɓacin rai game da shi. Mun fara neman nan, a gaskiya neman mu bai wani jima ba muka yi aure, iyaye suka shiga tsakani muka yi aure. Bayan auren mu ne na tarkata na koma garin da yake na tare. Muka ci gaba da zaman auren mu, yakan ce min yana da shago a guri kaza, yana da business a guri kaza. Sannan yana yawan tafiye-tafiye, ya ce zai je duba kayan shi da ya iso a nan, zai je duba kayan shi da ya iso a can. Ni dai ban taɓa kawo zargin komai a raina ba. Sai wani lokaci da aka yi wa wani babban mai kuɗi a garin da muke sata. A lokacin gaskiya irin dai gashi abun dai zargi ya fara shiga tsakaninmu. Amma tun da bani da shaida, sannan ma ai yana da sana'an yi da na gani physical. Nakan tafi gurin sana'o'in shi, wato shagunan shi, na ga yanda 'yan aikin shi suke gudanar da abubuwa a garin da muke kenan. Don haka na cire abun a raina. Wani tafiyan da mijina ya yi ne ya ce zai je duba kayan shi da ya iso a garin Legas. Bayan tafiyan shi ne polisawa suka zo gidanmu da kwana 2. A nan ne ake sanar da ni cewa ai mijina an halbe shi ya mutu. Sun je wani operation ɗin sata ne, a inda suka tafi wannan satan ne polisawa suka zo suka fara exchanging wuta har aka halbi mijina, a take a gurin ya mutu. Polisawan nan sun zo su yi bincike akan abubuwa game da shi, sannan dai na sanar da su ban san me yake faruwa ba. Haka dai aka gama komai, aka mishi jana'iza kamar yadda ya kamata, aka binne shi. Tun daga wannan lokacin wannan abun kunyan ne yake bibiya na. Ga dai kuɗi ya bar min, amma kuma da za a yi magana a unguwa, a layi, sai a ce matan ɓarawon nan da aka kashe. Haka yasa na tarkata nawa nawa na bar garin na koma wani gari daban. Yanzu shekara 1 kenan da faruwan wannan abun, amma har yanzu abun ya kasa barin raina. Kuma ko lokacin da na haɗu da shi, na aure shi saboda kuɗi ne, domin ni a lokacin ma idan baka da kuɗi ka zo gurina ba cika kula ka nake yi ba. Ko live nake yi, idan ba kuɗi kake da shi ba bana kula ka. In kana da kuɗi to shikenan. Domin a duk tunanina kuɗi shine rayuwa, kuɗi shine komai, amma yanzu ga kuɗi ga komai, amma a gaskiya bana jin daɗin su. Na yi da na sanin halin da na tsinci kaina. Duk da an kashe shi, amma ya bar min tabon da ba zan taɓa iya mantawa ba. Sauƙin abun ma ba mu taɓa haihuwa da shi ba. Don Allah ku bani shawara, ya zan yi na cire wannan abun a raina? Sannan kuma Allah ya sa mata masu son abun duniya irin nawa za su koyi darasi daga wannan labarin nawa. In suka haɗu da namiji su yi bincike a kan shi kafin nan su je su aure shi don kuɗi. Don gudun kar su faɗa matsala kamar yadda na faɗa. Allah ma ya kawo sauƙin nawa abun da sauƙi tunda an kashe shi a can, sannan bayan bincike an san da cewa ni ban san komai da yake aikatawa ba. Don Allah ku taya ni addu'a. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. In ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah don Annabi ka riƙe opinion ɗinka. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya, Instagram kuma BeautyBoss280. Kar ku manta ku yi subscribing akan channel ɗina da TikTok da kuma YouTube. Link on my bio. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.